لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba jama'a waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri. Wannan shiri sunansa Rayuwar Sahabbai. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, wannan shiri zai ba da kulawa ga abin da ya shafi sanin su wane ne sahabbai, kuma menene bambancin sahabi da munafiki, menene muhimmancin rayuwar waɗannan bayan Allah sahabbai, me ya kamata musulmi ya ƙudurta dangane da su, wani irin matsayi suke da shi a addini, sannan wani mataki sahabbai matakai ne, matakai matakai ne, waɗanne irin matakai sahabbai suke da shi, menene yawan sahabbai, wace irin gudunmawa suka ba wa addinin musulunci wajen yaɗa shi ta hanyar karatu da jihadi saboda Allah. Sahabbai, kamar da muka sani, su ne waɗanda suka kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zame almajiransa, suka zamo mamu a bayansa lokacin da yake ba da sallah. Su ne maƙautansa, su ne abokan hulɗarsa, su ne surukansa, su ne wato abokan tafiyar rayuwa tare da shi. Saboda haka za mu bibiyi rayuwarsu yadda suka yi ta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga irin girma da daraja wadda manzo Allah yake da ita a cikin zukatansu, mu kuma bayyana irin yadda suke ƙaunarsa da yadda suke kare shi, da irin yadda suka kasance suna kula da ɗaukar karatu a gurin shi domin isar da shi ga jama'a, da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani wato ya yawaita yabonsu, yana faɗin darajoji iri-iri da suke da su. Misali, a lokutan yaƙoƙan da suka yi, a lokacin hijira, a lokacin da suke infaq, lokacin da suke ɗebo dukiyoyinsu suna bayarwa saboda Allah. Za mu yi bayanin karamomin waɗannan bayan Allah. Abin da ake nufi da karama shine wani abin da Allah yake domin ya girmama manzonsa. Bambancinsa da mu'ujiza shine mu'ujiza Allah yana bawa annabawa ne ita su kaɗai, domin ta bayyana cewa lalle da gaske Allah ya aiko su. Saboda haka sai su zo da ijaz, su zo da abin da wani bai iya zuwa da shi. Kamar yanzu misali, mu'jizan manzonmu sallallahu alaihi wasallam ita ce Alƙur'ani. Akwai mai iya zuwa da irin Alƙur'ani? Larabawa sun ce ƙarya ne, shi yayi abinsa. Aka ce to ai kuma Larabawa kuke, kuma wannan Ƙur'ani ba Larabe ne, Arabiyyun mubin, so ku zo da irinsa in kuna iyawa. Suka yi shiru. Bayan wani lokaci aka ce ku zo da sura 10. Suka yi shiru. Bayan lokaci aka ce kai fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku yi sura guda irinsa. Cikin Alƙur'ani akwai surar da sadara guda ce kawai, jumla uku: inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shanaka wal abtar. To ko irin ta ku kawo a cikin sura 114, ku zo da gajera irin wannan, suka kasa. Me wannan yake nuna? Ijaz. An zo da abin da yake gagara misali, ba a iya kwaikwayonsa. To wannan shine mu'jiza. To banda wannan akwai abubuwan da Allah ke bara don ya girmama annabawansa, shi ake ce karama. Karama takan bayyana lokacin da ake buƙata. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan tasa karama da Allah ya bashi, sai ya bawa ɗaiɗaiku daga cikin wasu waliyai da masu daraja, mutanen kirki a cikin mabiyansa. Don haka sahabbai suna da karamomi iri-iri, tabi'ai suna da karamomi iri-iri, atba'u tabi'ina suna da su, kuma karama ba za ta yanke ba har ranar alkiyama, amma ba lalle ne ta samu da yawa ba. Sannan kuma kamar yadda malamai suka ce, wane yana da karama, wane baya da ita, bai nuna wani mai karama ya fi daraja wurin Allah bisa ga wanda bai da karama ba, saboda buƙata ke sa a yi ta. So za mu yi bayanin irin karamomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa sahabbai domin ya bayyana darajansu a gurin manzo Allah, kuma ya bayyana darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a gurinsa.
Sannan wannan shiri zai himmatu in Allah ya so wajen kawar da shubuhohi da ake kawa dangane da rayuwar sahabbai. Duk alherin da ke tattare da rayuwar wannan bayan Allah, da yadda Allah ya gina musulunci da su, da yabon da yake musu cikin Ƙur'ani, da yadda ma tarihinsu na gaskiya yake nuna wato ainihin cewa ba a taɓa yin mutane irinsu ba wajen girmama Allah, wajen sanin darajar Allah da manzo. Duk da haka akwai waɗanda bibiyar ayyubansu suke yi, farautar kurakuransu suke yi. To za mu yi bayani a cikin wannan shiri cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, sukan iya yin kuskure, sukan iya yin tuntuɓe, amma bambancin su da sauran jama'a, ko sun yi laifi su 'yan aljanna ne tabbas, don Allah tabaraka ta'ala ya riga ba su wannan garanti. Allah ya ce ya yarda da su, magana ta ƙare. Cewar da Allah ya yarda da su ta nuna duk mai jayayya dangane da su yana nuna rashin yarda da amincewarsa gare su, to wannan ko dai ya jahilci matsayin Ubangiji game da su, ko kuma yana biye da wani son zuciya da son rai wadda kuma zai iya halaka shi. Saboda haka za mu yi bayanin haɗarin suka da zagi ga sahabban manzon Allah. Da mu bayyana cewa idan ka soki sahabbai, wannan sukar za ta koma ga Ƙur'ani, don baka da inda za ka samo shi sai ta hannunsu. Idan ka soki sahabbai, wannan suka za ta koma ga sunna, saboda su ne suka ga manzo Allah suka ɗauko mana sunnarsa. Idan ka soki sahabbai, wannan suka za ta koma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Domin ai su shi ne aka ce ya tarbiyyar su. Allah ta'ala ya ɗora mashi nauyin ya kula da aƙidansu, ya kula da halayensu, ya kula da ibadarsu, ya koya masu komai na rayuwa, kuma ya aiki tukuru shekaru 23 kuma ya ci nasara. In ka ce bai ci nasara ba, tarbiyyar su bata yi kyau ba, to manzo Allah kake suka. Kamar yadda musuluncin gaba ɗayansa in aka soki sahabbai an soke shi. Tunda yake to ta ina za mu samu musulunci? Kana tsallaka teku babu gada, babu jirgi? Kana hawan gidan sama babu tsani, babu kwaranga, babu matakala? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ba ka iya sanin addinin musulunci sai ta hanyar waɗannan bayan Allah. To bai kamata a ce waɗannan bayan Allah su ne abin suka a gare ka ba. Wannan shiri zai faɗi yawan sahabbai, adadinsu su nawa ne. Babu shakka sahabbai muna iya kiran su ramin shuka wanda bai da wani yawan zurfi sai dai albarka. Sahabbai duk adadinsu bai wuce wata local government a Najeriya ba, amma fa su ne suka ɗauki addinin musulunci suka yaɗa shi duk ya game duniya baki ɗaya, kuma cikin ƙanƙanin lokaci. To za mu ji yawan sahabbai da adadinsu, za mu kuma faɗi a cikinsu waɗanne ne mazauna birni wanda suka zauna suka yi karatu wurin manzo Allah, waɗanne ba su zauna ba, nawa ne ake iya keɓance a ce malamai ne a cikin sahabbai, nawa ne ake cewa kuma sauran gama garin sahabbai ne waɗanda darajar zama sahabbai ta shafe su. Sannan a cikin wannan shiri za mu yi ƙoƙarin bayyana waɗanne irin nau'in mutane ne su sahabbai. Abin da ke nufi a nan, da yawa wani yana ɗaukar addinin musulunci su tsofaffi suke yin sa. To wannan shiri zai bayyana mana sahabbai galibin su matasa ne, kai ma da 'yan yara. Akwai waɗanda har manzo Allah ya bar duniya ba su balaga ba, kuma za mu ji irin gudunmuwar da suka ba addini ba ta wasa ba ce ba. Akwai waɗanda suka yi baya da manzo Allah suna 'yan shekara 10 ko shekara 11. Akwai manya-manyan malaman sahabbai waɗanda shekarunsu a cikin musulunci duka bai wuce 4 ko 5 ko 6 ba. Saboda me? Saboda kamar yadda ce Allah ya sanya albarka ga wannan rayuwar tasu, ga albarkacin zama da manzon Allah mafifici Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan a dunkule shine abin da wannan shiri namu zai kumsa. To a yau shimfiɗar mu ta wannan shiri ita ce, wane ne sahabi? Ya ake gane sahabi? Sahabbai wani matsayi ne wanda kowa ya nema zai samu. Misali yanzu ni ina iya ƙoƙari in yi wata ibada da za ta sa in zan sahabi, ko kuwa sahabbai wasu mutane ne da an yi su sun wuce, ɗan lokaci ne ake magana kuma ya riga ya ƙare. Wannan shine abin da za mu fara tattaunawa akan shi a shimfiɗar mu ta wannan shiri na yau insha Allah tabaraka ta'ala. Idan malamai suka ce sahabi, sukan bashi fassara biyu: fassara wadda ta danganci ma'anan kalman da fassara wadda ta danganci abin da ake nufi da ita.
Suhba, sahiba yashabu, kalma ce mai nuna abotaka. To ga al'ada in aka ce wani abokinka ne, shine wanda wato in yayi magana baka.